Birnin tarayya Abuja domin ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Ko idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 81, haka ne? Darasi na 81. A baya mun ji wasu fahimta waɗanda ya dace a ɗora matashi a kai. Waɗannan fahimta muka yi ta jin ɗaya ɗaya bayan ɗaya har guda 17. Ta ƙarshen ita ce fahimta da za a ɗora matashi a kai na rayuwar khushuna da kuma rujula. Yaro ya zama namiji, ana ganewa? Kada mutum ya zama kamar wani tuttuƙeƙen biredi. Ai za ga yara garin nan, yaro za ga kamar biredi, bai iya komi. Inda wata wahala za ta taso, ai tafiya ta minti 30 bai iyawa. Ai kuna ganin irin yaran a garin nan, ana ganewa ko? Akwai ayyukan da yaran musulmi suna iya yi, amma sai mu bari a kawo wasu su yi. Yanzu kamar masallacin nan, ai abun kunya ne a ce a masallacin nan an ɗauki mai shara ana biyan sa albashi. ‘Ya'yanmu fa, mu fa, me ya amfaninmu, me ya aikinmu in ba share ɗakin Allah ba? Share masallaci da ya kamata muna rige-rige, amma saboda babu rujula, kowa yana ga kai za ka yi, ni ma yana ganin kai za ka yi, duk ba haka muke ba? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan irin masallacin da yake da al'umma a ce ya ɗauki mai shara, to me amfaninmu, me aikinmu in ba shara ba? Jama'a muna fahimta? Mai wanke bayi, kamata ana rige-rigen wanke bayi, har ma ka zo kana sa sunanka ana cewa a'a kai ne na tara, ba za ka samu daman yi ba sai 20 ga wata. Ana ganewa? Ana kore ka kana cusawa, kuma kowane ne kai, komin arzikinka, komin mukaminka. Wannan shine fahimtar musulunci. Rayuwar kushuna ya zama mutum na iya yawo ba takalmi in ta ɗauro, yana iya zama a yankwane ba ko da yaushe cikin kwalliya ba. Ita ma wannan rayuwar a koya ma yara. Wala Allah shi ne dalilin da ya sa da duk wanda ya firamare ya sakandare ya yi fitiki, haka ne? Ya yanke ciyawa, ya kwashe datti, ya wanke bayi, ya yi ayyuka. Yaran da suka yi fitiki suka wanke bayi suka yi gyaran makaranta a da, da yaran da yau ba a iya musu faɗa, don Allah wa ya fi discipline, wa ya fi tarbiyya? Ashe ka gano ibu zamana na wal aibu fina wa mali zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, mu ne matsalar zamani. Mu za mu gyara, babu wanda zai zo ya mana gyara jama'a. Mu za mu tashi a tsaye mu gyara matsalolinmu. Iyayenmu da suke aika mu gona suna sa muna wahala, ba su ƙaunar mu ne? Eh? A yanzu fa yaro ya share ƙofar gidan ubansa yana ganin asara ne. Yaro ya share ƙofar gidan ubansa, wanda kila uban gabe yake da mutuwa ya ban mai gidan, amma ya share ƙofar gidan yana ganin wani abu ne. Jama'a muna gane wannan? Akwai abubuwan da za mu ji daga iyayenmu sai shekaru sun tafi sai mu gane cewa ga ma'anan maganan. Wallahi mahaifina yake gaya min, ya ce tun da yake ba a taɓa ce mai wani je gona ba ko so ɗaya. A ce ya bari mahaifinsa ya riga shi zuwa gona, ya ce wannan abu ne ma gairu warid, ba ma zai yiwu ba a ce wane tashi ka tafi gona, ya ce wannan abin mamaki ne, sai dai a ga ka tafi kawai, ba a ce wane tashi ka tafi ba. Amma yanzu ba ana zo ka yi yana ƙi. Muna ci gaba kenan? Eh? Waɗancan rayuwar da muke renawa to dai sun fi mu samun nasara. Mu gaya wa kanmu gaskiya, Allah ya gyara zuciyarmu. To wannan karatun mun yi shi, ina ganin fatalabati sunnatul mutahhara ko haka ne, bi ta'awudi ala takashufi li'anna al mutaqalliba fi tarafi, wanda ya taso yana yawo cikin wadaƙawan na'im, indama yakbaru ko haka ne, yastarsilu fi tarafi wal malazzat, lokacin da zai girma zai zama ɗan duniya ne kawai. Duk yaron da ya taso yadda yake so yake samu.
Malam, yaro nan da ya girma cikin jin daɗi kawai zai zauna. Fa yakhtaru da'iman at-tariqa sahal, kullum zai riƙa zaɓen inda sauƙi yake. Yanzu yara suna neman yin kuɗi da wuri, ko ba haka ba? Yaran yanzu kowa so yake kuɗi da wuri, ya samu kuɗi a banza. Eh, wai sunansa gayu. Sai ka ga matasa da hannu biyu, da ƙafa biyu, da ido biyu, da kunne biyu, lafiya ko ta ina, amma kuma matattar zuciya. Hai, manzan Allah ya gaskiya, ya ce ala inna fil jasadi mudgatan, ku saurara, a cikin jiki akwai wata tsoka, idza salahat, idan ta gyaru, salahal jasadu kullu, dukkan jiki ya gyaru, wa idza fasadat, idan ta ɓaci, dukkan jiki ya me? Ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce mai zuciya. Wani lokaci na fito gida, ko ne nake gaya mana, na tadda wani yaro matashi an kama shi nan makwabtanmu ya yi sata. Yaro matashi bai wuce 25 ba, ƙaramin yaro matashi, kai da wuya in ya kai 25. Ya yi musu sata, sun kama shi, an taro a kan shi sama da mutum 50, kowa shi yake kallo, kowa yana faɗin miyagun maganganu a kansa. Amma da yake kun san ɓarayin nan da gardama, ya ganni, wallahi baba ba sata ne ba, wallahi malam don Allah ka taimaka, maganganu na neman a ƙwace shi. Sun kama shi sun ɗaure, an ɗauko wani irin ƙaton ƙarfe, ana shawara a karya ƙafar shi, nan karaya biyar, nan karaya biyar, sai a sakai. Sai Allah ya kawo ni akan wannan shawara ake. Ya zama na babu ta inda zan iya kwatar shi face in taimaka a kai shi wurin 'yan sanda, aƙalla ya tsira daga karaya. Kun fahimta? Domin abin da za a yi mai ya wuce laifin da yi a musulunci. Amma a ce ni abin da na gaya mana ce yanzu kaga da kake wannan magana, kaga kowa ya ganka, wani yana maka bidiyo yana turawa duniya. Na ce a yau dai ka rusa ubanka, ka rusa uwarka, ka rusa zuri'arka da za ka haifa, ka rusa duk wani tarihi da mutuncinka. Yau duk wani abin da za ka yi nan da shekara 100 ko shekara 200 sai an ce ma zuri'arka babanku ko kakanku barawo ne. Abin da na iya gaya mai, na ce don haka ni ina roƙa ma Allah ya shirye ka. Iya abin da zan iya maka kenan. Sai kuma in taimaka a kai ka wurin 'yan sanda. Ana ganewa? Shi ne taimakon da za ka mai. Gashi musulmi, gashi bahaushe. Shi kuma na okada yana faɗa da wata, na so these Hausa boys they do. Ta kama faɗan ce kaga ɗan kuka ne. Wannan ba Hausa boy ba ne? Eh? Ko ƙarya ne? Idan bai yi ba za a ce ya yi? To ina wanda aka kawo daidai mun fito sallah asuba, windan mutane suna bacci, yadda kaga windo haka, ya je ya zara windunan ya saka a buhun bola. Ya ɗebo security nan arna ne suka kama shi suna duka, ya gan mu mun zo masallaci sallah asuba. Malam ni musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ga ma carbina kaza kaza kaza. Yanzu don Allah daidai ne mu fake da musulunci don yana cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Ashe la ilaha illallah bata hana sata ba? Eh? Manzon Allah bai hana sata ba? Idan da ka yarda da la ilaha illallah da gaske zaka ƙetare abin da muqtadaha, abin da ta zo da shi. Yayi kalmar shahada a wurin ban san iyaka ba. Kuma a fake da masallaci ko da musulunci a kwatai, nan da nan zai mai da abu na addini. Jama'a muna fahimta? Kaga wannan bai kalli ni'imar da Allah ya yi masa ba. Wani ba ya da ido, wani bai rabe fa, ni na gani program ɗin bai rabe ne makaho, amma niƙa yake yi, niƙan injin. Ya san inda zai taɓa ya kunna, ya san inda zai taɓa ya kashe, ya san in ya nuku. Bai rabe makaho yana aiki mafi haɗari shine niƙan injin. Wannan da ido na ga duk ina ga wani kusun kusun gani a waya. Sannan da wani kuma bakanike. Ana ganewa? Mafi yawan wanda ba su da sana'a hannu Hausawa ne, Hausa Fulani ba sana'a hannu. Duk wanda ya zaman banza abu uku dole ya yi su. In dai ka zama ɗan zaman banza sai ka yi abubuwa uku, dole sai ka yi gulma. Duk ɗan zaman banza za ka samu magulmaci ne.
Wanda ya ƙirƙiri zaman banza sai ya yi talauci. Wanda ya zaman banza da wuya ya kauce wa sata. Ana ganewa? Tunda talauci zai kai mutum game ga sata. So don haka sai yaro ya taso ya nutse a jin daɗi, abinda kawai yake so ya ji daɗi. Ga hannu biyu, ga ido biyu, ga ƙafa biyu, ga lafiya. Akwai yaron da na sani tura ruwa yake yi, ruwa yake turawa na kura. Sai Allah ya jarabce shi da rashin lafiya a hanjinsa, yana da matsalar da wannan aikin ba zai yiwu ba. Ya canja sana'a, yake gaya min ya ce wallahi sana'a nan baya samu kamar turin ruwan nan. Kaga shi yanzu rashin lafiya ta sa dole ya bar me? Ya bar sana'arsa. Amma sai kaga wani katon banza a zaune, irin su muke da su da yawa suna arewa. Suna arewa sai mutum ya bugo maka waya ka ba shi kuɗi. Eh, wane kuna Abuja kuna kusa da Tinubu, yanzu ake da kuna kusa da Buhari, yanzu kuna kusa da wa? Kuna kusa da Tinubu, da kuna kusa da Obasanjo, da kuna kusa da Jonathan. Yana gida don Allah gate aka sa aka ce kada mutane su zo. Ana ganewa? Akwai wanda aka ce kada ya zo? Duk ba 'yanci rani ba ne mu, daɗi ya kawo mu. Ya za a yi mutum ya tafi cirani, kai kuma ka zauna a arewa kana buga masa waya, wai ya tura maka kuɗi, ya tura ma kuɗi ka yi me? Akwai wanda ya ɗauki nauyi a satin nan kusan mutum huɗu ya ba lamba ta. Mutum huɗu kawai su kira ni su gaya min ba su da abinci. Baina wanda bai da abinci, baina wanda bai da kuɗin kashewa. Wani ma yana gaya min cewa yanzu ma an kai yaron shi asibiti za a mai ƙarin ruwa. Haka mutanenmu suke yi. Ni kuma na gaya mana ce yanzu yaro na yana kwance a asibiti kwana 63, kuma ban taɓa gaya wa kowa ba da sunan dai ya ban kwabo. Har yau da nake yanzu da nake magana da ku yana kwance a asibiti, hanjinsa a buɗe yake, kuma ƙirjinsa an mai aiki, aiki uku aka mai a ciki, da ciki da abin nan. Dole sai ka je ka ta gaya wa mutane, dole sai ka kira wani a waya baka kuɗi. Haka ake yi. Yaushe al'ummar mu za ta koyi haƙuri? Shekara nawa kana cikin jin daɗi Allah bai jarabce ka ba? Shekara nawa? Yau dan ya jarabce ka na wata 2 ko 3 duk sai ka buka gigice. Daga kawai an kai yaro asibiti za a mai ƙarin ruwa ɗan drip. Hai ni yanzu in dai ba na duba wayata ban san ma iya nawa mai kemis ke bi na ba. Saboda da yaro ya kama zazzaɓi sai a kai wannan, in an dawo da wani a kai wani, tunda abin da yawa. Ko ba haka ba? Haka zai ta tara min, an kawo yaro 3,000, an kawo wancan 5,000, an kawo, haka zan zo in ga kuɗi da yawa in ta lissafi sun taru. Sai aka ce ka ɗauki waya ka ce Alhaji, Alhaji na shiga uku. Ba haka mutanenmu suke ba daga arewa? Wallahi ba daidai ba ne. Duk wanda ya saba da wannan sai Allah ya buɗe mai ƙofar talauci. Shi yasa mafi yawan matsalan mu a arewa, idan mutum ya samu wata lalura ta karaya ko ta wani jin ciwo, sai ya mai da wannan abin hanyar bara. Ba zai bari ba. Shikenan yanzu ya samu hanyar mai hanyar bara. Haka zai ci gaba, haka zai ci gaba. Wannan ba daidai ba ne. Akwai lalura da za ta samu mutum yana buƙata a tallafa mashi, kamar irin wanda aka yi bayani ɗazu bayan kammala sallah ko irin wannan ya samu mutum ba halin shi ba ne, ba haka yake yi ba. Amma mafi yawan wanda suke tsayawa bakin ƙofa, ni dai ban taba ganin wani kabila da ba Bahaushe ba, mafi yawa Hausawa ne. A iya samu a sauran, amma ba kamar irin namu ba. Wani ma in ya rena ku ya ce matar shi ta haihu. Eh? Wallahi akwai wanda ya kira ne ya ce an sa mishi sadaki, zai yi aure, ko ce zai ƙara aure. Eh? Haka mutanenmu suke, muna ɗauka abu wasa. Wannan abu da ake yi daga arewa, wani a ce ga lamba wani ka kira shi. Yanzu misali nan ba karatu ake ba, wannan tsohuwar rigar wani yana gani ai cikin jin daɗi kake baka da matsala. Da aka gobe da safe sai ya kira waya a bashi kuɗi. Shi yasa kake ga ko siyasa arewa ta ƙi kyautatuwa saboda baƙin kwaɗayi na 'yan arewa. Baƙin kwaɗayi. Mutane suna dambe akan taliya, ai ga ta nan kuɗin tayaninka, duk kuɗin taliyar da aka baku yanzu kun mai da shi hada riba. Ko ba haka ba? Mu je.
Da haka yake cewa yaro sai ya taso, wala yumkinu an yarkaba sa'ab, bai iya hawa wahala, wa kada ya harubu min al-mas'uliyya, yana iya gujewa nauyin da Allah ya dora mai, wa yajbunu inda liqa'il ada, ya ji tsoro wajen karo da makiya. A wayi gari ya koma kamar yar budurwa. Wallahi ko barayi suka matsa muku, idan kuka haɗa kai sai ku yi maganin su. Ana ganewa? Akwai lokacin da ake samu can gida ne wannan, a can Kaduna ne. Wasu kawai cikin dare su zo su dudduki mutum su ƙwace dukiyarsa. Haka ba aka ci gaba da yi, abu ya gagara. Aka zo masallaci, wannan ya ce a gaya wa 'yan sanda, wannan ya ce kaza. Tun a wancan lokacin na ba da shawara na ce a samu wasu mutane ko uku ne su yi gadi. Kawai abin da muke so su hura mana wisdom cewa ga haɗari ya shigo, kowa ya fito da abin da zai iya fitowa da shi. Muciya ce, takobi ne, duk abin da ka samu ka fito da shi. Wallahi ba a daɗe ba wannan abin bai sati biyu ba ya wuce, sai labarin ake yi. Amma an kuka zama kamar mata ba, ba shi kenan ba. Kuna da matasa, wani ya hana ku bacci. Ai wanda ya ce uwar shi ba za ta yi bacci ba, shi ma ko gyangyaɗi ba zai ba. Kuma makashin maza, dole abin sai an yi. Rashin kunya ce ai, yara ƙanana su hana mutane zaman lahiya. Ko ɗazu muna magana da Malam Hassan, ce ni fa wannan abin da 'yan bindiga suke yi, da a zauna da su da manoma a ba su kuɗi, kai malam, abin da ya nema yake tada maka hankali, kai ma kana iya neman shi. Ko ba gane ba? Kullum muna nasiha, muna wa'azi, muna jan hankali gawa ga 'yan bindiga. 'Yan bindiga, bandit ko? Masu bandit. Wallahi fatanmu gare ku, 'yan uwanmu ne, Allah ya sa ku tuba, Allah ya sa ku bari. Zubar da jini da kuke yi ba zai haifar muku da alkhairi ba. Kuma hanyar Allah ita ce ka tuba, tubu ilallahi taubatan nasuha. Ko ba haka ba? Don haka muna kira ga 'yan bindiga, ku tuba zuwa ga Allah, ku bar wannan fitina, ku zauna lafiya. Duk wanda za ku kashe ɗan uwanka ne musulmi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta haɗa ku. A babin nasiha, a babin jan hankali, wannan abin da kuke yi wallahi ba zai kai ku ga alkhairi ba. Tuba shine. Idan kuma mutum ya ƙi ya tuba, sai a bullo masa ta irin hanyar da ya bullo. Ko ba haka ba? A auna masa a cikin irin abin da ya auna. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Nassin Qur'ani iyakarta. Wani dan uwa yake gaya min, ya ce lokacin da aka yi ta Boko Haram suna zuwa gari a watse, ko labari aka ji sai maza su gudu su bar gari. Yace shi da wasu abokanansu ba su wuce su kaza ba, sai suka ɗauka wa ransu cewa wai waɗannan masu abin nan wani irin jinsi ne, maza ne, mu menene, maza ne. To mu ɗin nan mun ɗauka wa ranmu Allah ya da za mu fito na fito da su. Yace a dai area inda suke sai da aka nemi su shiga gurin suka kasa shiga, ya gagara, saboda sun bullo ta hanyar da ta dace su ɗauki nauyi ko abin da wato ainihin su ɗauki ragama kare kansu, sun kare kansu. Allah ka ba mu mafita. Mu je. Don haka yaro ya taso bai iya faɗa da makiya, bal kada ya firru min ma'arikin rijal, ana iya zuwa yaƙi ya gudu. Wa zalika li'annahu nasha'a nasha'atan layyinatan tariya, dan ya taso tasowa lallausa, tasowa mai sauƙi, ya saba ya ci waina kwai da safe, ko ba haka ba, ya ci biredi. Kaga yaro kamar buhu tuƙi tuƙi, duk ya zama wani iri. To duk wannan in yaro ya taso a haka, duk wata wahala a duniya baya son ta. La rujulata fiha wala khushuna, babu mazantaka, babu wani ƙwazo, wala sabara fiha wala musabara, ba ya da haƙuri ko cijewa. Wal ummatu allati tunshi'u jilan na'iman, duk al'ummar da ta taso da generation ɗan jin daɗi, to la yasluhu li shada'idil haya, ba za su iya tunkara tsananin rayuwa ba. Kamar yadda muka karanta, ai mun karanta wannan bai ko? Mun yi shi ko? A to ai magana za ku yi, ban rubuta komi matsaya ba, mu je gaba to kawai. Mafahimu khati'a ya tarabba alaiha shabul muslim yanbaghi tanbihu alaiha wal hadaru minha. To yanzu mun fara ba da mun yi a kurakurai. Farko dai abin da aka ce fahimta kusan guda 17 waɗanda ake so a ɗora matashi a kai.
Na ƙarshe ita ce wannan mazantaka. Kun tuna haka? Yanzu za mu shiga ba fahimta na kurakurai wanda yaro matashi akan tarbiyyance shi a kai, ya dace a faɗakar kuma a tsawatar a kai. Ya ce kasirun min jama'ati da'awati fi sahatil islamiyya, da yawa daga cikin ƙungiyoyin da'awa a fage na musulunci. An gane ƙungiyoyin da'awa kamar ƙungiyar Izala, kamar ƙungiyar Ansaru, ba ƙungiya bace ta da'awa? Ka san har yanzu wasu mutane suna kallon Izala a matsayin ƙungiya, a matsayin addini. Suna kallon Izala a matsayin me? Addini. Sam Izala ba addini bace, ƙungiya ce ta wa'azi. Ƙungiya ce ta me? Ta wa'azi. Da yake irin gwamnatin da ake yi ba za ka zo kai ta wa'azi ba babu kan gado, ana so a san kai wane ne. Shi yasa ƙungiyar aka kafa ta don a yi wa mutane wa'azi akan alkitabu was sunna, kuma aka karɓi rijista daga gwamnati. Kuma izuwa yau tarihinta ba a samu ƙungiyar Izala da fito na fito da gwamnati ba, ba a samu ƙungiyar Izala ba da faɗa da gwamnati. Bal duk abin da ƙungiyar Izala za ta ba gwamnati gudunmuwa tana bata. Daga ciki har ƙungiyar takan ba da 'ya'yanta su ba da gudunmuwa. Misali Fantami ba cikin 'yan Izala yake ba, ba ahli sunna ba ne, ya shiga gwamnati, ya bauta wa gwamnati, ya ba da gudunmuwar da zai ba da. Ire-irensa suna da yawa. Idan gwamnati na buƙatar mazaje, ana samun 'yan Izala da yawa suna shiga soja da 'yan sanda don su ba ƙasar gudunmuwa, wanda ke gwada sun yadda da tafiyar ƙasar. Jama'a muna ganewa? Da haka ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta wa'azi. Akwai ƙungiyoyi na wa'azi a ƙasashe daban-daban. Jama'a mun fahimci matsalar? Idan ka ɗauki Izala a matsayin addini, kenan wanda baya cikinta baya cikin me? Kaga ba daidai ba ne. Ana ganewa? Ba addini ba ce, ƙungiya ce ta wa'azi. Don baka Izala ba buƙatar sai ka soki Izala. Idan ka ce Izala tana da kurakurai, to kai ne baka da kurakurai kai? Ko ba haka ba? Kai baka da kurakurai? Idan ko Izala tana da kurakurai, kai ma kana da kurakurai, to ai shikenan, kai mata nasiha, taimaka me? In dai domin Allah kake yi. Da haka don mutum baya ƙungiyar Izala ba shine matsala ba. Matsala shine koma yana sukan Izala, kai ka ce aikin sharri take yi. Wannan ba daidai ba ne. Kana cewa ƙungiyanci ƙungiyanci, a'a, yanda aka samu kai a haka ake da'awa. Da'awar da aka yi zamanin Annabi Yusuf, ƙiri-ƙiri fa ya shiga gwamnatin kafirci ta bautar gunki, ko ba haka kai ba? A ciki kuma aka ba shi mukami kuma ya karɓa. Amma da aka zo ya ba da shawara ya ce ija'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Kuma haka aka ci gaba da tafiya. Don haka ya kamata mutane su riƙa kallon yanda aka samu kai. Daga kafa ƙungiyar Izala zuwa yau, ba ina wa Izala lauyanci ba ne, a ina son ku fahimci matsalar ne. Daga kafa Izala zuwa yau, Allah kaɗai ya san ɓarnar da ƙungiyar Izala ta kawar. Ana ganewa? Idan ana so a yi wa Izala adalci, to sai a auna wato alkhairanta da sharurrukanta, in ma an ga sharrin. Idan aka auna sai a ga wane fi yawa. Ashe ko duk mutumin da ake iya ƙirga kuskurensa ko sharrinsa, ai alhamdulillah. Jama'a muna gane wannan. Sannan wasu na yin kuskure, sukan ɗauki aikin 'ya'yan Izala a matsayin aikin Izala. A matsayina na ni, in na saba maka, ni da kai muke da matsala, ba Izala ba. Kuma ko da shugaba ne ni cikin Izala, zan iya fita daga tsarin Izala da koyarwarta in yi son zuciya in yi faɗa da kai. Bai nuna ƙungiyar ce take faɗa da kai ba. Wani mutum ɗaya ya saba ma, ka ɗauki laifin ka ba ƙungiyar Izala, babu adalci. Ina son duk abin da aka zo gaba ku fahimci me ake nufi. Muna gane wannan ai. Kai kuma ɗan Izala a hirɗinka ka riƙa cewa wane dan baya ƙungiyar ka shi bai zama Ahlus sunna ba. Da ba ƙungiyar taka ba Ahlus sunna. Dan Fodiyo ɗan Izala ne misali, da ire-irensa. Kuna ganewa? Ai kaga yayi wa sunna aiki a gefensa, yayi abin da yake iyawa. Akwai wanda yau suna da'awa ba sa ƙungiyar Izala, amma da ka ji karatunsu ka san tare muke, wuri ɗaya muka nufa. Kaza ba kyau, ni ma na ce ba kyau. Kaza yayi, ni ma na ce yayi. Kaza bai yi ba, shi ma ya ce bai yi ba. To menene bambanci? Wasu ƙasashen da ba su kafa Izala ba sun kafa Ansaru Sunna, me bambanci? Jama'a kuna fahimta? Mu ɗauki al'amarin da sauƙi.
Mu ɗauki me al'amarin da sauƙi. Don haka yake cewa da yawa daga cikin ƙungiyoyin da'awa fi sahatil islamiyya, a fage na daga na musulunci, yurabbuna abna'ahum ala mafahima khati'a. Ƙungiyoyin suna tarbiyyar 'ya'yansu akan wata fahimta ta kuskure. Jama'a, mu a matsayinmu na 'yan izala, idan da za mu karanta wani karatu kuskuren mu ya bayyana a izalance, muna maraba da haka don mu gyara, in dai don Allah muke, ko ba haka ba? Yauwa, karka ce a dan izala ba za a ce ta izala misali abin nan ce tabbas ce, in ka yi ta dole sai ka shiga aljanna. Akwai mai wannan tabbas a nassi? Jama'a, kuna fahimta? Lalibe ne muke yi a cikin duhu. Ana ganewa? Lalube ne muke a cikin duhu. Allah ka sa mu dace. Ya ce da yawa daga cikin ƙungiyoyi da suke da'awa a saha ta da'awa suna gina 'ya'yansu akan wata fahimta ta kuskure. Yadhunnuna sihhataha aw khata'aha, su kansu suna zaton daidansu ko kuskurensu. Walakinnaha wasilatun tusiluhum ila al-hadafi alladhi yahdifuna ilayhi. Ana ganewa? Sai dai wannan aikin da suke yi to hanya ce daga cikin hanyoyin da za ta kai su zuwa ga cimma manufarsu. An gane? Hanya ce daga cikin hanyoyin da za ta kai su ga cimma manufarsu. Wa kaunuha wasilatun ila hadifin mashru'in yakfi li an takuna fi dhatiha mashru'a. Ana ganewa? Yace kasancewar wannan tsarin da suke a kai hanya ce da za ta kai su zuwa ga manufa da shari'a ta karɓa, to wannan ya isa ya gwada maka cewa ita karan kanta ƙungiyar ko wannan jama'ar ta zama mashru'a, an karɓe ta, an yadda da ita. Ana ganewa? Idan niyya ta zama da kyau, niyya mai kyau ce, ko da akwai kurakurai a cikin tafiya sai a karɓi wannan tafiyar. Ba sa ko kun bayyanta ba. Tafiya ce take da kurakurai, niyyar ta mai kyau ce, amma ana samun kuskure ɗaya can ɗaya can, kamar yadda ba a rasa ba cikin izala. Ana ganewa? Ba a rasa ba cikin ansaru sunna, ba a rasa ba cikin salafiya, ba a rasa ba cikin kaza, a iya samun kurakurai. To wannan yake cewa wato ƙungiyar sai ta zama mashru'a. Yace wa hadha dhannu, ya ce dhannu khati'un, zaton da suke yi kuskure ne. Ana ganewa ko? Me yake nufi da zaton su kuskure ne? Suna zaton suna kan daidai ko suna kan kuskure. To kasancewar suna kan hanya ɗoɗar, to wannan kaɗai ya maida su wato mashru'a. Ya ce yin irin wannan zato akwai kure cikinsa. Bari dai mu karanta zuwa ƙarshe magana ta fito. Ya ce falghayatu la tubarrirul wasila. Ita wannan magana ita fito. Me ake nufi da algayatu tubarrirul wasila? Nan muka karanta da ku. Algayatu tubarrirul wasila. Me ake nufi da shi? Bin mu kawai suke. Wannan asali ka'ida ce ta Bayahudi. Bayahudi ya ce in kana so ka cimma wani abu, duk hanyar da za ka bi ka cimma shi kawai za ka iya bi. Ana ganewa? In dai kana da manufa, kana so ka cimma wani abu, duk hanyar da za ka biyo ka cimma wannan abun, in dai za ka samu biyan bukatarka kawai ka bi. Wannan ka'ida ce ta Yahudu kuma haramun. A musulunci, algayatu la tubarrirul wasila. Manufarka mai kyau ce, kana so ka yi aikin ƙwarai, to bai halasta maka bin mummunan hanya ba don cimma aikin ƙwarai. Ban san ko kuma ni ba. Bari misalin aure za ku gani. Ana ganewa? Neman aure ba halal ba ne? To kar ka biyo ta haramtacciya hanya ka nema aure. Ko da niyya ka mai kyau ne, kana son yarinyar nan ka aure ta, niyya ce mai kyau ko ba mai kyau ba? To da ka tashi sai ka je ka fara magana da ita ba da izinin babanta ba. Wannan ba laifi ba ne? Wannan aikin ka haramun ne. Niyyar ka mai kyau ce, kana da lada don ka yi niyya aure, mujarradin niyya za ka samu lada don niyyar ka mai kyau ce, gayar ka mai kyau ce. Amma wannan bai halasta maka ka biyo hanya da bai dace ba, ko kuma ka samu Wani yana neman aure, ka je ka nema tare da shi, ya riga ka zuwa. Ai niyya mai kyau ka zo da ita. Wanda ya zo da niyya aure ba niyya mai kyau ba ce? To sai ka zo ka samu wani yana nema, sai kai ma ka fara nema, ka yi amfani da kuɗi ko ka yi amfani da kusanci ko ka yi amfani ka ce ai a menene algaya tubarrir wasila, ka koma bai hudan kenan. Yanzu wannan wasila taka haramun ce. Neman auren halal ne, amma wasilar da ka biyo mecece ita? Haramun ne. Don annabi ya ce la yakhtubi rajul ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku ya neman aure akan me? Neman auren dan uwansa, hatta ya turkal khatibu qablahu, har sai mai nema kafin ka ya bari aure azana lahu. Kenan koda ina neman aure sai na biyo hanyar da shari'a ta tsara a nemi aure, saboda algaya la tubarrir wasila. Bai wato son aiki niyya mai kyau bai halatta min aiki na ya zama mai kyau idan ba aiki mai kyau ne ba. Kenan yadda na biyo da niyya zan yi aikin ƙwarai, ya kamata in biyo hanyar ƙwarai. Ban san ko an gane maganar ba. An fahimci magana da kyau? Ina da niyyar ƙwarai, to in biyo hanyar ƙwarai don in cimma wannan niyya. Yace fa mahama kanatil ghayatu mashru'a, di yadda abin da kake so ka yi na da'awa na ƙungiya ya halatta, to labudda an takuna alwasilatu kadhalika mashru'a. Shikenan ma dole hanyar da zaka biyo ta zama mai ita ma mashru'a ce. Kamar yadda Allah ya shar'anta neman aure, ko akwai tsarin ya halatta shari'a ta yadda ka nemi aure, to kuma shari'a ba ta yadda ka biyo hanyar da ba ita ta gindaya ba don neman aure. Dole ka nemi auren ta inda ake neman auren. Ka je wajen mahaifi ka ce ni ne wane wane, na ga ɗiyarka wance, ina son ta, ina son in nemi aurenta, ina son ka bani izini ko Allah zai daidaita mu. Idan ya ce a'a ban baka izini ba, sai ka haƙura. Ce ba fa ita bace ta ce ba ta so na, ce a ni ne mai kaya, ban baka izini ba, izinin ma ban baka ba. Jama'a kuna fahimta? Sai ka haƙura kuma kar ka zagaya, ko ba haka ba? In dai kai na Allah ne sai ka haƙura tunda bai baka izini ba, a bar magana. Idan ya baka izini ka je ta ce tana son ka, alhamdulillah. Idan ta ce ba ta son ka, karka ce munafuka ko ba ka suke ba, dama ustazancin naki na munafunci ne. A'a, a aure kabulun ne wa raft, ta iya karɓar ka, ta iya me. Jiya da kake ganin kamalan wata ce ban son malam, akwai dole a auri malam? Ce ni wancan gayan nake so, ra'ayinta ne. Ko ta ce ba ta son ustazu, ko ba haka ba, ra'ayinta ne. Ko ta ce a ba ta son Alhaji wane, ko kowa ne ya mun tsufa, ra'ayinta ne. Jama'a muna ganewa. Sannan in kana neman auren, duk abin da za ka yi na shari'a ka yi, kama tun daga tattaunawa, abin da za ka tattauna ya zama shari'a. Ba za ka tattauna abin da ya saba ba tsakanin mutum da mutum. Me kake buƙata ka sani? Ka san halayyata, ka fahimce ta fahimce ka. Ashe kenan hatta tattaunawa wadda za ku yi a yayin neman aure duka shari'a bata bari ba. Ku tattauna abin da ya dace. Jama'a muna ganewa? Kar kai istiglalin abin da nake yi ya halatta, ka shigo da hanyoyin cimma abin wa'inda suka haramta, kada ka yi haka. Ban san ko jama'a kuna fahimtar abin. Wato ana so a kai mu ga wata magana. Ƙungiyoyin wa'azi, duk da kasancewa ku ƙungiyoyin wa'azi, to kar ku bi hanyar da ba su dace ba wurin gudanar da ayyukanku. Ai fahimci magana. Ƙungiyar wa'azi sai na ce kamar Izala, domin mu 'ya'yanta ne, ko ba haka ba? Kuma in ta zo da abin da ba daidai ba muka gani sai mu mata me? Nasiha. To kaji, to mu je yake cewa labudda an takuna alwasilatu kadhalika mashru'a wa nahnu la naqsidu bi hadha albahth at-tajrih bihim. Malam ya ce wannan rubutun da na yi ba nufi na in soki ƙungiyoyin ba, wa ta'ana fihim, ana ganewa, ko in jarha su ko in soke su. Ka san wani hassada ce take sa ya soki Izala, wani hassada take sa ya soki Izala, yana hassada ga shugabanninta ko jagororinta sai ya soke ta. Wani kuma a'a gaskiya ne, sukarsa yana bisa gurbi, ya ga an yi abin da ba daidai ba sai ya soki abin. Duk da hasali inda hanyar da za ka isar da gyara Ya fi alkhairi akan me? Akan suka. Yanzu wannan malamin yana so ya wa ƙungiyoyin wa'azi gyara. Kun fahimta? Ya ce manufata a wannan rubutu da na yi ba wai ina nufin in jarha su, in taɓa su ba. Ana ganewa? Ba shi nake nufi ba, ko in soke su. Falaisa fi zalika maslahatun shar'iyya, banda wata maslaha ta shari'a, banda wani amfani da zan samu dan na soke su. Ku gane maganar shi. Yace dan na soki ƙungiyoyin da suke da'awa ba ni da wata maslaha da zan samu ta shari'a. Me nake nufi? Wa inna ma naqsidun nasihata li a'immatil muslimina wa ammatihim. Dalilin da yasa zan yi wannan bayani akan kurakuran yadda wasu ƙungiyoyi ke tarbiyyan 'ya'yansu. Ana ganewa? Yanda wasu ƙungiyoyi suke tarbiyyar 'ya'yansu, abin da yasa za mu yi musu gyara saboda mu yi wa shugabanni nasiha, mu yi wa mabiya mai nasiha. A wannan gaban maganar Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya dubi sahabbai ya ce gaba ɗayanmu babu alkhairi a cikinmu idan ba mu faɗa wa juna gaskiya ba. Ba alkhairi idan ba mu gaya wa junanmu gaskiya ba, ba mu zama mutanen alkhairi ba. Ya sake cewa kuma babu alheri a cikinmu idan aka faɗi gaskiyan ba mu karɓa ba. Kaga yana maganar sahabbai gaba ɗaya, ba babba ba ƙarami, ba wane ba wane, mu gaya wa juna mai gaskiya. In dai kai ɗan izala ne na don Allah, idan kaga ana yin wani abun da bai dace ba a izala, ko ka rubuta a rubuce, ko ka yi text, ana ganewa, ko ka biyo hanyar da ta dace ka isar da saƙon nan. Misali, a ƙaramar hukumar ka izala tana da abubuwan da ba daidai ba, ba a tafiya daidai, ai akwai jiha. Idan jiha ce ke da matsala, ai akwai ƙasa, akwai shugabanci na ƙasa. Kuma a iya sani na, ko a wancan juma'a da ta gabata muna tare da shi shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah. Duk waɗanda suke gurin, ni abin da na shaida, shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau uba ne. An fahimta? Kuma zuciyarsa a buɗe take. Domin a wannan wurin mu yara masu ƙananan shekaru babu abin da aka hana mu mu faɗa. Duk abin da za ka faɗa, ko gyara ko shawara, tun da gashi an zauna da mu kuma ana iya sauraren mu, yanzu don Allah muna da uzuri? An yanke mana me? An yanke mana hanzari. Haka nan ofishin Sheikh Kabiru Gombe, shi ma gashi ga ofishi, shi ma yana zaune kuma yana tattaunawa da jama'a. In kana da koke ka zo, za a saurare ka. Idan da zuwa kai aka ce kada ka shiga, to kaga sai ka ce to tunda ba a bari a je wajen mutum, bari a gaya mai gaskiya, ta zama gwamnati. To amma shugabannin nan ana shiga inda suke, kuma ana faɗa masu, kuma ana da lambobin wayarsu, ana iya musu voice, ko ba haka ba? Don haka idan kana da hanyar da za ka isar da gyara, alkhairi ne ka isar da gyara. Kai kuma idan an saka shugaban izala na Garki, ko shugaban izala na Amak, ko shugaban izala na Abuja, ko shugaban izala na ƙasa, idan wani ya rubuto kurakurai, ka tsaya ka kalli abin da idan basira. Domin Umar ɗan Khattabi yana cewa babu alheri a cikinmu in ba mu gaya wa juna gaskiya ba, sannan babu alheri a cikinmu in ba mu karɓi gaskiya ba daga juna. Jama'a muna fahimta? Don haka koya kake ana iya samun ka a gaya maka ainihin gaskiya. Don haka ni a wurina shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau uba ne, kuma wannan magana ina faɗin ta tsakanina ga Allah. Wannan shine abin da na fahimta game da mu'amalarsa da mabiya. Kuma in kai mashi magana, duk da shugul da yake da shi, a wasu lokuta ya iya mantawa don ɗan adam ne, amma mafi yawan lokaci zai turo maka da amsar abin da ka tambaye shi. Ana ganewa? In wani magana kai mashi zai turo maka da amsa. Me kake nema? Goya ka kake so a yi? Saboda Allah, ina son mu khaffafa, mu sani cewa aikin tare muke yi. Ana ganewa? Idan akwai abin da kake gani ba haka ba, akwai wa'azi na gaba ɗaya kamar wanda nake yi haka, kawai za a yi tsumagiya ne na kan hanya. E, ko ba haka ba? Idan wa'azi ya kai kaji, kawai ka gyara. Amma akwai abin da shugabancin su ya shafa kai tsaye, ko nan Garki ko Amak Ko ƙasa ko Abuja, ka je ka same su kai musu gyara. Jama'a muna fahimta? Idan da za mu ɗauki wannan tsarin zai taimaka mana sosai wajen masira da awiya. Domin wannan malami Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ce ba na yi rubutu akan ƙungiyoyin da'awa kawai don in jarraha su in soke su ba ne, a'a, ba ni da wani amfanin da zan samu, bal na yi ne don nasiha ga musulmi, wallahu bin wara'il qasdi. Ya ce kuma wato ko Allah yana duba niyyar bawa ne. Walidhalika naktafi bi dhikri hadhihi al-mafahim al-khati'a, dan haka za mu ambaci fahimtocin da ake da su na kurakurai. Iya kuskuren kawai za mu ambata, wa yake yi ba sai mun kira shi ba. Kai wanda bawan Allah, wato na karu da hikimar shi gaskiya a nan. Eh, Allah ta'ala ya ba mu iko mu kiyaye. Kuma buƙatar kawai da ake yi a faɗi kurakuran, ba sai an faɗi wane ke yi ba. Ko ba haka ba? Faɗin wane ke yi sabo ne, dama abu biyu ne ya haɗu. Dama ina jan haushin wane sai ya zama ya yi kuskure, sai ya amfani da wannan daman in jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko dai in faɗi kuskuren kuma in huce haushina. Mafi yawan gyaran da muke wa juna haka ne, ko ba haka ba? In huce haushina sai in haɗa da kuskuren faɗi, haka muke. Kuma wallahi huce haushi akan waninka to ƙarshe ka tashi baka da komai a wurin Allah, ko da ɗan bid'a ne. Domin shi ya tsaya ɗan bid'a, kai kuma ka yi aiki ba dan Allah ba, kaga ka fi shi shiga haɗari, ko ba ka ba? Ƙila ma shi bid'a ce yake yi jahiliya, yana yin ta akan jahilci, yana yi akan jahilci. Ko ɗazu muna wannan maganan, mafi yawan masu yawon maulidin nan da ka kalla za ga kaso 80 ko 90 bisa 100 ba ilimi. Eh, masu ilimin kuma suna amfani da su suna cin abinci. Ko ba ku gane ba? Ashe aikin da ke gabanmu shine karantarwa. Kai ma da baka je ba fahimta ce, ganewa kai, karatun ne ya ratsa ka. Yanzu me ya kamata ya tsaya gabanmu? Idan da cewa maulidi bid'a ne yana sa a daina, da ba mu zo mun da shi ba. An fahimta ai? Mu da aka haifa a gidajen ɗariƙa, idan ka ce maulidi bid'a ne, mu mamakin ka muke yi, kallon ka muke, kana ba mu mamaki. Saboda tambaya meye bid'ar? Kuma yanzu ka ɗauki suran maulidi lokacin da muke yara, iyanan na sani banda wanda ban sani ba. Eh, kila irin wannan sai dai su yalla bai can shekaru, amma wanda na kiyaye barin faɗi iya wanda na sani. Duk lokacin maulidi mahaifina sai ya mana ɗinki mu duka. Ba zan so maulidi ya zo ba. Ina son ku fahimci abin. Duk sadda za a yi maulidi sai an sake mana ɗinki mu duka, wani ma kala biyu kala uku ake mana. Ba zan so maulidi ya zagayo ba? Ina samun ƙarin kayan sawa. Duk lokacin maulidi sai an mana yanka. Yanka. A to ai ni ban ki in ce daga can na fito, don kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Ai ba dan arziki ba ne mai zagin uban shi, ko ba haka ba? Allah ne ya taimake mu muka baro muka gane. Ka fahimci wannan. Idan ka zo kana cewa ni ban taɓa yin bid'a ba, Umar dan Khattabi ya ce bai sanin darajar musulunci mutumin da bai yi jahiliya ba, wanda bai yi irin namu ba, Allah dabino. Umar ya ce da muna da Allah dabino, da yunwa ta dame shi ya ga ya kamata ya balla hannun Allah ɗaya cinye, kuma ya balle. Ya sake an jima ya balle ɗaya hannun Allah, ya ba Allah haƙuri. An jima sai ya ce ka yin wannan taƙi dai, Allah ya haƙuri ya balle ƙafafuwan shi, kuma ya balle ya ci, ya cinye. Daga ƙarshe ce kai Allah ka yi haƙurin cinye kai na je gidan wani. Ko ba haka ba? Yanzu wa zai kare shi daga wurin zuwa gida tunda ba Allah? Yanzu don Allah wannan bai kama da mahaukaci ba, bai kama da mara lafiya ba. Duk mutumin da yake kan bata ya fi kusa da mara lafiya. Kai ya kamata ka zama kai daidai da likita. Kun fahimci magana? Haka ya kamata kai kama da likita, shi mara lafiya kai kuma likita. Wannan fa su kafircin ma gaba ɗaya haka Umar ɗan Khattab ya ce. Don haka mu da muka yi jahiliya, muka yi hauka, Muka ci mushe, muka yi maganganu na rashin daidai, muka yi ta yin abubuwa da rashin hankali. Allah ya kawo mana Annabi Muhammad, kuma ya azurta mu muka yi imani da shi, muka gyaru. Mun hi ku sanin darajar musulunci, ku da aka haifa a ciki. Domin wanda ya san wahala in ya samu daɗi ya fi sanin ƙimar daɗin. Haka Umar ɗan Khattabi ya faɗa. Kuma ka kalli wannan, na san duk kun karanta a surun min hayatin sahaba, Amr bin al-Jamuh, dan shekara 63 da ya kamata ya fi kowa hankali, amma shi ya je samu katako mai tsada ya sassaƙa gunki ya ce Allah ne. In ya je kasuwa sai ya duba turaren da ya fi kowane tsada ya siya, maimakon ya shafa a rigarsa shi ya shafa a gunkin. Kuma kwarar da gunkin ya taɓa gode mashi. Haka ya ɗauke ittakhadahu min nafa'isil khashabi, sannan yana sanya mai abin nan turare mai tsada. Yaransa sun musulunta, Mu'awwaz, dukansu dai. Ya za a yi mu shiga zuciyan tsohon nan mu raba shi da gunkin nan? Ya za a yi? To shine fa suka zo suka ɗau gunki, sai an raba shi da gunki, suka ɗau gunkin suka jefar a bola. Ya zo ya ta bambami, wa ya ɗauke man Allah, ya aka yi haka, man ita da ala ilahina kaza kaza, ya ta yi. Can dai ya leƙa ya ga Allah a bola can, ya ɗauko, ya haƙuri, ya haƙuri, da na san wanda ya ma haka sai na maganin shi. Ya wanke shi, ya gyara, ya ba shi haƙuri, ya aje. Wannan bai kama da mara hankali ba, amma ba rashin hankali ba, bai gane ba ne, bai gane ba ne. Ka fahimci matsalar, ba da gangan yake ba, iya abin da ya sani kenan. Shi bai san wani Allah ba sai katakon nan, shi ne Allah. Yaran nan suka sake zagayewa da daddare, suka ɗauke suka jefa. Har ta kai yara ta mai takobi, ya ce kai, ban san me maka haka ba, amma ga takobi ka kare kanka. Ya zo ya tadda an yadda takobin, an sake ɗauke shi an jefa shi bola, wannan karan cikin rijiya bola kusa da kare, kusa da kare, mushen kare. Ya ce laukunta ilahan lam takun anta wa kalbin wasa bi'irin fi qaran. Ya ce kai, ba Allah ba ne, da Allah ne kai ba yadda za a yi ka wulaƙanta da kai da mushen kare a cikin rijiya a haɗe. Ya nemi yara ya ce ku kai ni ga annabi musulunta. Wa ya shirya da shi? Manzon mu annabi Muhammad. Aka ce mishi innaka la tahdi man ahbabta, ba ka iya shirya da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha'u. Aikin da annabi yake yi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana koyar da mutane, kana shiryatar da su, kana dora su akan hanya. Wannan da ka gani ya musuluntan nan, gashi gurgu, gashi ya shekara 60, nassin Qur'ani Allah ya ɗauke mashi yaki. Amma ya aka yi wata rana da za a yaƙi, shi ma ya ɗauko takobi, yaran suka ce baba ai ka zauna, Allah ya ɗauke maka, ba sa so a kashe musu mahaifi. Yaran nan suka yi tsaye suka hana shi, da yake ya fahimci Allah da girman Allah da daraja aljanna ba a samun ta haka nan sai an yi aiki. Aiko sai ya zaga wurin annabi ya ce yaran nan suna neman hana ni shiga aljanna, kaji kaji kaji. Annabi ya ce ku bashi ya fita. Ya fita ko aka kashe shi a wannan fada. Shine malamai suke mai take suka ce ya ƙi yadda har sai da ya taka aljanna da gurguwar kafan nan. Kana zagin mutum, kana dan bid'a, sai ya dawo sunna, yawa sunna aike shiga aljanna, kana nan kana munafurci, kana nan kana gulma. Ko ba haka ba? Ƙarshe kai ma sunna da kake ta bakin kasuwa ce, ba ta gaske ba ce. Sunna ce kawai ta 'yan shafe-shafe da ƙaryar banza. Sunna ta gaske dole sai ka yi koyi da annabi hatta a usulubinsa na isar da saƙo. Don haka ba ana ce maka wannan maulidin da ka gani yanzu ya canja salo, yadda Dr. Idris yake cewa haka ya faɗa, Dr. Idris Dutsen Tanshi a nan dai kam kalmar da ya faɗa da yawa ba a ji daɗinta ba, cewa maulidi iskanci ne, maulidi kaza kaza. In kana mutum wa'azi akwai kalmomin da baka faɗa mashi ba domin usulubin da'awa. Amma duk wanda ya kalli abin da ake na 'yan mata da samari tabbas ya san wannan dai iskancin ne. To kuma ita kaji matsalar gaskiya. Idan aka kalli aikin jama'a kuna fahimta, rawa da 'yan mata da maza cin banza ba, kaga wannan ba daidai ba ne. Kun gane magana? Mu tantance abin da ake yi.
Idan kunya da abubuwan da ake da sunan mai maulidi, abu ne wanda kuka sani a ƙasan nan an yi nigogin manzan Allah, ko ba haka ba? Wai wa'annan su ne nigogin manzan Allah. Annabi ba ya da niga. Annabi bai da niga. Annabi yana canja nigogi ne daga niganci zuwa bin Allah. Amma annabi ba ya da ce ga nigogin annabi, bai yiwuwa. Kuna ganewa? Wai a ce ga mashayan annabi. Kaga wannan isgili, abin ya wuce kuma isgili. Ga makiɗan annabi, ga mawaƙa, ga kaza na annabi. Ba kowane datti ake jinginawa annabi ba. Jama'a kuna ganewa? Menene bambancin maulidin yau da maulidin jiya? A taƙaice, a maulidin da muke yi, wanda muka tashi muka ga gidajenmu ana yi, kuma za mu daina haɗin wannan ba, dai ita ce gaskiya. Idan ku nan ba ku san ni ba, waɗanda suke can suna ji na, in na ce ni ba taɓa yi da ni ba, ai sun san ba haka ba ne. Kuma baka zama mutum mai haɗin gaskiya ba. Idan Allah ya kai mu lokacin maulidi kamar irin yanzu, za a yi ta karatun ƙur'ani har gari ya waye. Ɗaliban kowace makaranta a nan ne yaro ke gwada bajinta, kowa an ba shi inda zai karanta. Ana ganewa? Ko da maulidi bai da asali, shi dai karanta ƙur'ani yana da me? Asali. Karanta ƙur'ani yana da asali. A wajen maulidi in baka taɓa jin tarihin annabi ba, za ka ji tarihin annabi. Ina cewa a wasu lokuta hada wuce iyaka. A nan da ake ce mana an halicci annabi daga haske. Da muka yi karatu muka gane ba gaskiya ba ne. Ba inda Allah ya ce ya halicci annabi daga haske. Allah bai faɗi haka ba. Ko ya faɗi? Kaga karatu yau da gobe yasa muka gane wannan. Amma don haka ake dan a girmama daraja annabin a cikin zukatan yara. Ai ta karanta Qur'ani, ai ta istighfari, ai ta tasbihi har gari ya waye. Wannan shine abin da muke yi. Ban taba zuwa maulidi na ga ana rawa ba sai a wannan zamanin. Ni ban taba gani a gidanmu an yi maulidi wata mace ta zo tana rawa tana tsalle ba akan titi, wallahi ban taba gani ba. Kuma a wancan lokacin ba a zagaye, wannan zagayen daga baya aka kawo shi, ko ba haka ba? Ina faɗan yadda abin yake don ko ba ka son mutum ko ba ka yarda da shi ba, kai masa adalci. Ban taɓa ganin an yi wannan ba a gidanmu. Kuma maulidin da muka tashi ana yi, maulidi ne guda ɗaya a unguwa, kai guda ɗaya a gari. Ranar 12 ake yi ga watan Rabi'ul Awwal, an gama, ba mai sake yi. Kuma maulidin da muka tashi ana yi, maulidi ne ake yi na Annabi Muhammadu. Yanzu ko ana yin na Inyasi, ana yin na Tijjani, ana yin na kala kala. Wai sannan ana yin maulidin taron wata, maulidin rakiyar wata, maulidin kaza. Kai yau ana yin ma na Shehu Dahiru Bauchi, ana yin na Shehu ne, ana yin na Shehu ne. Maulidin ya jagwalgwale ya koma wani abu daban. Jama'a kuna fahimta? Wannan abin da nake faɗa, ina faɗar wannan abin da na sani don na san zan maimaita gaban Allah, ba gaban ku ba, a gaban Allah. Idan ka ɗauko maulidin da yanayin surar shi, abu ɗaya kake iya kawowa, kamar yadda marigayi Sheikh Dr. Ahmad Bamba ya faɗa, ko ba haka ba? Kana iya cewa abin bai da asali a shari'a, amma duka abin da ake yi a wurin maulidi abu ne na alkhairi. Ban san ko kun saurari shi Dr. Ahmad ɗin ba. Idan ka ɗauko maulidin da, amma maulidin da ake yi yanzu, a dai zahirin abin da muke gani, ba shi da alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Sai dai gaskatuwan maganan shi Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya ce wannan abin iskanci ne, kuma shi ɗin ne. Kuna ganewa? Kuma ba mu ba, daga cikin malamansu akwai irin shak abin nan Professor Makari, yana yawan magana akan abun. Akwai masu tsoron Allah daga cikinsu, kamar yadda Malam Hassan yana gaya mun wani wanda shi yadda ya maulidin nasa tara mutane ya yi, aka taimaki marayu da masu buƙata. Shi kuma abin da yake nan. Wato abin da muke so mu kawo shine, ba ni da aya, ba ni da hadisi, kuma ina da itikadin maulidin nan bid'a ne. Bi ma'ana annabi bai yi ba, annabi bai ce a yi ba. Fadima diyar annabi ba ta yi Maulidin babanta ba. Abubakar aminin annabi bai yi maulidin annabi ba. Umar aminin annabi bai yi maulidin annabi ba. Sauran sahabbai duk ƙaunarsu da annabi, babu wanda ya maulidin annabi. Sai daga baya can sama da shekara 500 wani ya ga ya kamata ya ƙirƙiro. Jama'a muna ganewa? Don haka a wannan ma'auni maulidi bid'a ce, ba ta da asali. To kuma a cikin bid'ar akwai abin da har ya kai ga isgili ga addini. Ya kai isgili ga addini, a riƙa cewa ga gayun manzon Allah, ga nigogin manzon Allah, ga kaza. Wannan tsokana addini ne, wasa ne da shari'a, wannan ba daidai ba ne. Yan mata su fito tsirara, wannan haramun ne, kuma wallahi iskancin banza ne din, kamar yadda malai ya faɗa. Domin Allah ce wa mace yi wa qarna fi buyutikunna, ya ce wa mata ku zauna cikin gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku yi fita ta tsaraici irin fitan jahilan farko. Wannan nassin Qur'ani ne. Bin wannan ayar wajibi ne ga duk wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sannan sanya hijabi ga ɗiya mace umarni ne da ya faro daga kan manzon Allah. Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ka gaya wa matanka, ko wa banatika, da ‘ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, da matan muminai, yudinina alaihinna min jalabibihinna, su tabbata su lulluɓe jikinsu cikin jilbabinsu, cikin shigarsu, saboda mai zalika adna an yi urafna fala yu'zain. Idan ka ci gaba da bibiyan wato wasa'il, zaka ga cewa duka wajibi ne mace ta rufe kanta, kamar yadda shi Imamu Sabuni ya faɗa a cikin tafsiru ayatul ahkam na shi Imamu Sabuni. Hatta hijabin da mace za ta sa yana da sharaɗi kusan guda bakwai. Idan muka tara wannan gaba ɗaya, za mu ga cewa shigan da maza suka mata suke yi a wajen maulidi baya da asali. Jama'a ko muna fahimta? Wannan abubuwan da ake yi wulakanci ne da addini. Don haka yajibu inkarul munkar. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Jama'a muna ganewa? Idan na tashi zan yi bayanin maulidi, dole in bambanta tsakanin wanda ya taimaki marayu ya takaita a karatun Qur'ani, in ce to maulidi bid'a ne amma aikin ka yayi kyau, taimakon marayu abu ne mai kyau, mashru. Kai kuma da kai yawo a titi da askin Bob Marley da askin Michael Jackson, wannan iskanci ne kai, ko ba haka ba? Wanda yake tafiya da kamar kwalban giya a hannu da wanda ya yi hoton cross, duk ba mu gansu ba. Kaga wannan iskancin banza ne. Ya kamata mutane sabi da suke yi, addini aka ce ana yi, don haka dole a faɗi gaskiya akan abin da take. Ba ana cewa abin da aka yi daidai ba, dama ai ba daidai ba ne, amma kuma daidai abin da aka yi a faɗi iya abin da aka yi. Daga ƙarshe wallahi ina kira ga shugabannin 'yan ɗariƙa, shugabannin 'yan ɗariƙa su tsaftace maulidin nan da suke yi, su tsaftace shi. Babban kiran shi ne su bari, ƙaramin kiran kuma su tsaftace shi. Yawwa, in ba su bari ba su tsaftace shi. Maulidin ya yi dauɗa. Na tabbatar irin wanda iyayenmu suka yi yafi irin wanda ko kai. Iyayenmu ba su mutu akai ba fa, alhamdulillah. Ni dai mahaifina bai mutu akai ba. Ko lokacin da ya rashin lafiya daga shi ya rasu, yana sauraron rabin sa'a na Sheikh Abubakar Gumi, ciwon cikinsa ya tashi. Ana ganewa? Da kuwa idan kana so ku saba ka mai magana Gumi, saboda da an ce Gumi, subhanallahi. Yawwa, ba abin da aka yi ba kenan. Wallahi muna islamiyya sai ana sa muna cewa gumi gumi kaza kaza kaza, abun ba abin da kare je koya wasu laifi. Muna islamiyya haka muke faɗi, amma muka dawo muka zo muka dawo na Gumi, domin ita haka gaskiya take. Idan Allah ya haska ma ka gane, sai ka dawo ka bi ta. Don haka ina kira ga matasan sunna, in dai kuna son ku kauda maulidi, ku sanya karatu a kowane masallaci, ku ci gaba da karantar da mutane. Me yin abin zai juya bayansa ya gaba kowa an watse, don duk an gane an bashi, sai je kama sana'a. Ko ba haka ba? Da mutane suke samu da kansu za su ga an watse an basu. Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka yake cewa wallahu min wara'il qasdi Walidhalika naktafi bi dhikri hadhihi al-mafahim al-khati'a, za mu ambata waɗannan kurakuran ne kadai sai mu wuce, duna aswin ila fardin aw jama'a, ba tare da karkata ba zuwa ga wani mutum ko ta jama'a, ba sai mun faɗe su ba. Muna yin wannan ne iktida'an bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A wajen wa'azin ma za mu yi koyi ne da annabi. Ya annabi yake wa'azinsa? Yana cewa ma balu aqwamin, bai kiran sunan wani. A'a, sai annabi ya ce me ya samu wasu mutane yaf'aluna kaza wa kaza, suna aikata kaza. Me yasa wasu mutane suke aikata kaza? Bai ce me yasa wane ba. Jama'a kuna ganewa? Gaskiya kiran wane kai tsaye a wa'azi kuskure ne, ko ni na yi ku ɗauka na yi kuskure. In ce wane kai tsaye, wane kaza abin da yake, to wannan ba daidai ne ba. Sai dai ka ce me ya samu wasu mutane, me yasa wasu mutane suke aikata kaza, to wannan mutum yana iya faɗi. To daga cikin abin da ya kamata mu ɗora wannan gaba, fa min hadhihi al-mafahim, na ɗaya kenan ko al-khati'a allati turabba alaiha ba'd al-jama'at. Daga cikin fahimta na kuskure da ake taso da wasu ƙungiyoyi a kai, wato manyan tasibu ko ilaiha, wanda ke jingina kanshi a kai, al-istihanata bi amri al-aqida, yin sakwa-sakwa da al'amarin mai aƙida. Ita wannan aƙidan ba a so ka wuce makiɗi da rawa, ka riƙa kafirta mutane, ka fake da sunan aƙida, ka wuce makiɗi da rawa har kana kafirta duk wanda ba kai ba. Yanzu kaga in ka ɗauki irin 'yan masu jingina kansu zuwa ga madakhila, duk wanda ba su ba jahili ne, duk wanda ba su ba bai kan sunna, duk wanda ba su ba bai iya ba. Kaga wannan halaka ce. Jama'a muna fahimta? Idan da kowa irin wannan fahimta ya ɗauka, ba za a kai labari ba. Ko da aƙida ake magana, ana bin mutane a hankali su gane. Annabi fa ya riga ya san gunki kafirci ne, abin da yake koyarwa yana abin nan, amma a cikin akwai gunki a Ka'aba, annabi ya zo ya kabbara sallah, domin komi na da me lokacinsa. Da aka zo ƙarshen al'amari, annabi ya ƙwace Makka, yana karanta wa qul ja al haqqu wa zahaqal, yana tunkuɗe gumakan nan. Daga ran nan an sake samun gunki. Ashe komi yana da me? Jama'a kun bayanci abin? Akwai abin da za ka gan shi ka bashi, wanda kake gaya mawa bai da rariyar da zai tace abin da ma kake gaya mai. Yanzu da ka saurari 'yan maulidin nan da irin bayanansu, abu biyu zuwa uku shine gabansu. Abu na farko, damar cashewa ta samu, 'yan izala sun ishe mu da kaza haram kaza haram, don haka yanzu an samu damar cashewa. Wannan ita in shine abu na farko. Abu na biyu da ya dame su, wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙen, in ka lura mafi yawa a shafuffukansu kiɗan nan suke sakowa. Don an riga shi ɗan bid'a bai iya sa littafi haka yana karantar da al'umma, in dai ya riga ya ginu kuma ya kare bid'a ba zai yiwu ba. To yanzu ya zai yi? Dole ya kawo maka kiɗan fada bege. Ko kuna ganewa? Fada bege shine addinin. Abin da ya faɗa kawai shine addini, ko daidai ne ko ba daidai ba ne. Haka nan sauran mawaƙa. Don haka duk wanda ya zo yana maganganu na shirka, sai ta zama ita ce waƙar da suke saurare. Mafi yawan yaran nan za ga wani ɗan okada ne, wani mai tura wulbaro ne, wani mutumin ƙauye ne. Wannan karan ma ya taɓa fitowa birni, bai da wata alaƙa da ilimi ko ta nesa ko ta kusa. Da haka wannan waƙe-waƙen su kaɗai ne yake saurare. Don haka kai magana ka bai ma saurare ta ba, dan ba ta da daɗi. Kenan akwai buƙatar ka yo sabon salo kai ma don ka iya kama shi. Jama'a ana ganewa? Abu na uku da 'yan maulidin nan suke na lura da shi, suna yi don su ba mu haushi. Eh? Wani bai damu da bai sallah, akwai wanda bai sallah amma ya ɗau mashin ya tafi maulidi, ya sa hoton abin nan. Akwai abin da na yi wa wani nasiha jiya, an dawo maulidi, an yi sallar la'asar. Da na ce mishi kar a shiga masallaci da hoto, ya yi banza da ni ya shige. Duk da yadda yake girmama ni, amma shige kawai sallar shi da hoton Inyasi yana zuru zunukin nan. Haka yi suka fito Sai Allah ya kawo wani taimako. Ga mai hoton Inyasi, ga mai hoton Tinubu. Sai na kira su tare. Wallahi wannan taimakon daga Allah. A lokacin in ne magana ɗauka zai kawai don ni ɗan izala ne nake cewa. Sai na cewa mai hoton Tinubu da mai hoton Inyasi, na ce kun ga nan ɗakin Allah ne ake sallah, ba a shiga da hoto mai rai, ko hoton mage, ko hoton ɓera, ko na ɗan biri, ko na mutum. In dai abu ne mai rai ba a sa hoton shi a jikin riga ko na ba shiga da shi masallaci. To sai Allah ya taimake ni sai ya gane yanzu ina magana ne ba akan Inyasin shi ba. Kun fahimta? Ina magana kan me hoto. Yawa kaga kila wannan ba ya ce ko dan ban san inda ko dan ban san abin ɗinsa. Yawa shaidan bala'i ne zai shiga zuciyar mutum ya raya masa kishiyar abin da kake nufi. To haka sai ga wani yaro da riga mai hoto ko kada ne ko nika dangare, na ce to kaga duk irin waɗannan ba a shiga, da ce to ya gane insha Allah. Kuma nan take sa hannu ya cire. Jama'a muna fahimta? Waɗanda suke abin nan fa suna so ne su ba mu haushi, kuma mu ma yadda muke musu magana gatsar ba hikima, malam dole su ba mu haushin. Wato ina son mu fahimci abin, ni yadda na fahimci abu haka nake faɗa shi, ni dai haka na fahimta. Sun samu damar cashewa kuma sun cashe. Ana ganewa? Abu na biyu, wannan kiɗe-kiɗen da waƙe-waƙen nan ya riga da awanmu zuwa, da haka shine karatun da suka iya. Abu na uku, suna so su yi maganinmu, su ba mu haushi, su ɓata mana rai. To wannan magana kuma da za a yi ta aƙida, to magana ce mai girma wanda zan so mu yi ta nan gaba. Amma kafin in wuce, maganar aƙida babu wanda ya isa wa wani alfarma a kai. In dai aƙida ce, ni ban isa in maka alfarma ba, in ɗaga maka ƙafa. A'a, kawai aƙida aƙida ce. Duk wanda ya taɓa aƙida a taɓa shi, kowa ya taɓa aƙida a taɓa shi. Kuma aƙida ba a bari sai an je gida a bi ka, a'a, a inda ka taɓa aƙida a nan ake taɓa ka. Ba bashi, ba alfarma, ba mujamala. Aƙida kawai aƙida ce, domin haƙƙi ne na Allah shi kadai. Amma bari in ba ku misali. Ai kaga Zakzaky ya yi ɓaramɓarama da yawa, amma daga cikin ɓaramɓaramar da ya yi, ya ce in dai ba annabi ba, to duk sauran annabawa Ali ya fi su daraja. Wannan magana ya ciro ta ne a cikin littafin da Khumaini ya rubuta na tarihin da ya ce tarihin annabi, kamar yadda ya faɗa. A ciki ya ciro cewa Aliyu ɗan Abi Talib ya fi annabawa daraja. Wannan magana kafirci ce bayan kasancewar ta ƙarya. Ko da Annabi Ibrahim, kowane annabi ya ce Ali ya fi shi daraja. Mu kuma muna cewa ƙarya ne, kuma wannan magana kafirci ce, domin ƙaryata Allah ne. Allah ta'ala ya ware manzanni, ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha'a Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu walakin ikhtalafu faminhum man amana wa minhum man kafar walau sha'a Allahu maqtatalu walakinna Allah yaf'alu ma yurid. Idan ka bibiyi wannan aya da ta ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, dole kai imani da tafdilu ba'dil anbiya'i ala ba'din. A annabawan ma ka yadda wani ya fi wani, domin haka Allah ya faɗa. Ƙin karɓar abin da Allah ya faɗa raddun alallahi ne, war raddu alallahi kufrun. Muna ganewa? Tukuna ma a nan cikin gida tukun da za ka ce a'a annabawa duk ɗaya ne, wannan magana inda gangan kai yana iya kai kai kafirci. Bare kuma wanda ya ɗauko Aliyu ɗan Abi Talib, duk da darajar shi da kusancin shi ga manzon mu Annabi Muhammad da kasancewarsa sirikin annabi, wannan bai ba shi daraja ta annabin da yake ƙasa da su gaba ɗaya ba. Annabin da yake mafi ƙarshe ya fi Aliyu daraja, domin shi annabin Allah ya zaɓai wa khassahu bil wahayi.
Ya aika mai mala'ika Jibrilu, shi kuma Aliyu ba aika mai mala'ika Jibrilu ba. Don haka nan annabin da yake na ƙarshen su ya fi Aliyu. Maganar da Zakzaky ya faɗa ƙarya ce, kafirci ce, ba za a mai kara ba, ba za a bashi bashi ba. Dole a gaya wa duniya Zakzaky ya kafirta ta hanyar da ya wulaƙanta annabawa, ya ce annabawa Aliyu ya fi annabawa. Wannan magana ta nuna Zakzaky kafiri ne, sai dai in ya musulunta. Shikenan a tsaya a haka, kuma duk inda za a haka muke, ba za mu canja ba. Idan wannan magana za ta kai ga yaƙi, an daɗe ba a yaƙin ba, ko ba haka ba? A ɗan wani ma mai ne ake ta ɗan wasu ma ya rawa, ba dai ɗan makiɗa, ko ba haka ba? Nan ne wurin kare annabi. Don haka fakewa da Aliyu a soki annabawa kafirci ne, domin suka annabi ɗaya daga cikin annabawa suka ce kai tsaye ga Annabi Muhammad, domin ya zo ne ya cika abin da suka zo da shi na saƙo. Shi ne annabi ya ce shi ne ya zo da cika, shi ne cikamakin annabawa wa khataman nabiyyin. Sannan annabawan nan Allah ta'ala ya ce wa idh akhadha Allahu abinna wa idh akhadna mithaqahu. Kanan magana wanda ya ce salatul fati ta fi salatin annabi. Yanda zaka gane wannan magana kafirci ce. Idan aka ce maganar wane ta fi ta annabi, yanzu wane ya fi wa? Ya fi annabi. Shi ne ma'anar magana. Don in ka ce wane alwalashi kai, ba abin da za ka kalla na annabi, ko rigarsa, ko misali zanansa da yake ɗaurawa, gyautonsa, ko takalmin annabi, ko hular annabi, duk wani abin da yake tare da annabi, ko da kai kana ganin bai maka ba, ka gamsar da zuciyarka abin nan ya maka. Amma ba za ka nuna wani abu na annabi ka ce na wani ya fi na annabi ba. Cewa wani abu na wani ya fi na annabi yana kai mutum ga kafirci. Don haka wannan mai faɗan cewa salatul fati na Muhammadul Bakari shugaban makaryata, cewa salatul fati ya fi wannan, sun ce ya fi ƙur'ani sau 6,000, wannan sun rubuta. Sai dai in sun janye, in sun janye shi kenan. Wai suka ce wai a'a, ba su ce ya fi shi, wai ya fi shi falala ne, wai falala ya fi shi. Kai kifi na ganin ka duk yadda za ka bullo. Da haka in abu ya taɓa risala, ya taɓa manzanni, a nan babu daga ƙafa. Amma wannan baya hana a biyo hanyar da ta dace a wa mutum nasiha don ya fahimta. Jama'a ko muna ganewa? Da haka abin da ya shafi aƙida, za a ce an zo ana cewa wane kafiri. To wanda ya ce maganar da Allah ya faɗa ba haka take ba, me bambancin shi da kafiri da Allah ya ce ban da ɗa, ya ce kana da ɗa, sai muka ce kafiri ne kai. Sai wani ya zo ya ce, da misali Allah ya ce ga yanda za a bauta mun, ya ce a'a ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. Shi wannan menene shi? Jama'a muna fahimta? Duk yayin da Allah ya ce haka za a yi, to haka za a yi. Shi yasa mutum baya kafirta don ya aikata zina, ko ya sha giya, ko ya ci mushe, ko ya yi wani laifi, ya yi kaba'ir, bai kafirta sai dai ya aikata laifi daga cikin laifuffuka. Amma daga lokacin da ya halarta, ana ganewa? Halarta laifi shine kafirci, ba aikata laifin ba. Mutum ka gan shi da kwalbar giya yana yawo yana ɗuɗɗuka, ka ce kai, ya ce wallahi na san haram ne, kawai ina sha ne. Yanzu sunan shi mai aikata mai laifi. Amma da zai ce giyan na halal ce fa, ya shiga uku. Eh, kamar mutu'a, tunda an haramta, in mutum ya halatta yana kafurta. Ba wani halal a mutu'a, babu. Ana ganewa ai, babu. Halarta shi sharri ne, ba alkhairi ba. Allah ya tsare mu. Da haka abubuwan da kuke ganin suna da yawa. Idan muka saba da mutum aqida, mun saba da shi, kuma za mu gaya mai inda muka saba da shi, dalilin da muka saba da shi. Don haka ba mu tare da shi, muna tare da abin da Allah ya faɗa. Ana fahimta? Abin da Allah ya faɗa. Wannan kuma kamar yadda na ambata, baya hana a sanya usulubi da ya dace don yi wa mutane wa'azi yadda za su gane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.